Idan aka binne mutum a cikin kabari, mala'ikun nan guda biyu da za su zo su mai tambayoyi, in dai ba musulmi ba ne da ya rasu a hilin daga, ko ya rasu ranar Alhamis da daddare, ko ranar Juma'a da safe, bi ma'ana yinin Juma'a, in dai ba wannan ba ne, to kowaye kai in ka shiga kabari sai an ma tambayoyin kabari. Amma idan musulmi ne ya rasu daren Juma'a, bi ma'ana ranar Alhamis da daddare kenan, ko kuma ranar Juma'a daga fitar alfijir har ya zuwa fadawar rana, in mutum ya rasu a wannan lokacin, ko da ba a binne shi ba, in dai a wannan lokacin ya rasu, ranar da za a binne shi ba a mai tambayar kabari. Ina ba zan fahimta. To idan aka sa mutum kabari, mala'ikun ne za su zo su yi tambaya, za su mai tambayoyi ne guda huɗu. Waye ubangijinka? In musulmi ne zai ce Allah. Waye annabinka? Zai ce Annabi Muhammad. Me addininka? Zai ce musulunci. Za a ce meye aikinka? Zai ce na yi imani da littafin Allah kuma na karanta. Kaga kuskuren ya zama baka karatu, a can kuma amsa gaskiya ake gai. Mutum ya ce na mai hikima bai gano ba, mu ne ba ma ganewa, ba mala'ika. Idan aka yi wannan ya ba da amsa a matsayin shi na mai imani, ka san ɗan adam bai cika sanin ni'ima ba sai lokacin da ta kuce mishi. Kuma ba wanda ya san kimar lafiya sai mara lafiya, ba wanda ya san kimar kuɗi sai talaka ko mai kuɗin da ya talauci, domin shi ya san daɗin sa yanzu ne babu. To shi ɗan aljannan nan sai a buɗe mai wuta, sai hankalin shi ya tashi, sai a ce kwantar da hankalinka, da baka ba da amsa ba da ga makomaka. Sai a rufe, sai a buɗe mai aljanna, sai a ce yanzu ga gidanka. Sai a faɗaɗa kabarin madda basari iya ganin shi, sanyi daga aljanna, ƙamshi daga aljanna. Sannan sai wani mutum ya taho da fararen kaya kuma kyakkyawan mutum, sai ce wane ne kai? Wajhuka yubashshiru bil khair, fuskaka akwai alama albishir. Zai ce ana amaluka salih, ni ayyukanka na gari. Me ka zo yi? Yace Allah ya turo ni ne domin kai kaɗai ne in zauna mu rinka hira, in ɗebe maka kewa. Ga gidanka can ka gan shi? Eh, amma ba za ka shiga ba sai kiyama ta zo. Sai ka ji yana cewa rabbi aqimi sa'a, ya Allah a tayar da kiyama, domin ya samu wancan gidan. Shi kuma mutumin da ba na ƙwarai ba, idan aka zo aka mai wannan tambayoyin guda huɗu, waye ubangijinka? Zai ce ha ha la adri, ban sani ba. Waye annabinka? Ban sani ba. Me addininka? Ban sani ba. Idan aka tambaye shi wane ne annabinka, zai ce na ji mutane suna ganin wani mutum ne haka, amma ban da tabbacin gabi da shi. Me aikinka? Sai kama wata sana'a da ta ruɗe shi a nan duniya har baya sallah akan ta, ita zai ambata. Sai a buɗe mishi aljanna, shi kuma yana gani zai fara fara'a, a ce a'a, da ka amsa tambayoyin nan ga gidanka, amma tunda baka amsa ba sai a rufe. Ana buɗo mishi wuta, zafin da zai bige shi kai tsaye zai suma. Sannan azaba za ta rinka shigo mishi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai guduma guda ɗaya wanda idan mala'ika ya bige shi da shi zai koma cikin ƙasa, sai a ce ƙasa ta matso shi. Yanda kasan za a iya matse ruwa a jikin tsumma, ruwan ya zuba tsumman ya tsaya haka, haka ƙasa za ta matso shi, shi ya huto, ƙasar ta koma gefe. Haka za a rinka mai azaba. Sannan za a sa ƙasa ta matse shi. Wancan ba an buɗe mishi ba iya ganin shi, shi kuma wannan za a ƙasa za ta matse shi, ƙashin shi na gaba da na baya har sai sun saba. Haka annabi ya haɗa yatsotsin shi guda biyu. Sannan sai ga wani mutum, mummunan mutum, yana ganin shi zai firgita, zai ce waye kai? Wajhuka la yubashshiru bil khair, fuskarka babu alheri. Zai ce ana amaluka sayyi, ni ne miyagun ayyukanka. Me ka zo yi? Zai ce Allah ya turo ni ne in zo in rinka baka tsoro har kiyama ta tsaya. Banda bala'in da yake ci ga zafi. Sannan yau ko wuta ake a daji, zaka ga da bera da maciji da kunama kowa yana guduwa, haka ne? To amma a kabari daga cikin wuta kunama za ta huto da maciji su shigo cikin kabarin shi. Allah kiyaye. Shi yasa Allah ya ce wa yuhazzirukumullahu nafsa, ya ku bayina ku kiyaye ni. Bin Allah maganin wayo Allah. Duk wanda ya bi Allah ya tsira. To wannan gidan da mutum ya gani, kaga yana cikin azaba, kuma an nuna mai gidan, damuwa ta karu. To idan aka je kiyama kuma an jefa shi a wuta a matsayin shi dan wuta, kuma sai a nuna mai gidan da ya gani, sai a ce mai ga ya can wani ya gada, waje alni min warasati jannatin na'im, wane ya gaji gidanka ya hada da nashi. Ba kaɗan ba ne yayi, inda za gano ba kaɗan ba ne. Hadisi ingantacce daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan Allah ya shigar da 'yan aljanna aljanna, Akwai waɗanda in sun zo za a ce su wani ne, ko hisabi babu, wuce sai aljanna. Daga cikinsu akwai masu haƙuri. Haƙuri wanda ya haƙuri kala uku: haƙuri wurin bin Allah, haƙuri wurin saba wa ran shi ya ƙi abin da Allah yake so, shine haƙuri akan sabon Allah kenan. Sannan kuma haƙuri ala aqdarillahi mu'lima, kaddara ta Ubangiji mai tsanani mai wahala, kai haƙuri ka jure mata. Daga cikin su akwai rishi, dan uwa ya rasu ko ɗa ko mahaifi ko wani abu, mutum ya haƙuri. Sannan daga cikin su Allah ya jarabe ka da rishin lafiya a karan kanka, musamman makamta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hadisi ingantacce, Allah cewa idan na amshi idanu biyu na bawa na, ya san ni na bashi kuma ya haƙuri, Allah ta'ala ya ce babu wani abu da zan bashi a gobe kiyama sai gidan aljanna. Amma wannan ana maganan bawa musulmi. Bawa musulmi Allah ya jarabe shi da rashin lafiya ya rasa idanun shi. Ba a ce in baka da lafiya ba kaka nemi magani, a'a, in Allah ya kaddari za a ne wannan, za a kai mutum Tunisia, a kai shi ina ne, a kai shi ina ne, ba inda ba a kai shi ba. Amma lokacin da Allah ya kaddari wani zai daina gani, idan ya zo sai ya daina gani. Da ya daina ganin sai haƙuri, ya yarda Allah ne ya bashi kuma shi ya amsa. To irin wannan su ne Allah yake ba aljanna kyauta. To akwai wanda an zo aljanna za a ce ku wuce, ko hisabi babu. Akwai wanda in an zo aljanna sai an yi hisabi, za a bashi littafin ya karanta, a hannun dama za a bashi, yana karantawa zai bi 'yan anguwarsu da jama'ar da ya sani da abokanai da dangi, yana cewa ha umu qra'u kitabiya, ku amsa ku karanta littafi na, inni zanantu anni mulaqin hisabiya, na ina da kyakkyawan zaton zan samu kyakkyawan sakamako, shine anni zanantu anni mulaqin hisabiya. Sai Allah ta'ala ya ce fa huwa fi ishatin radiya, zai shiga rayuwar da zai shiga wata rayuwa da shi da kanshi sai ya yarda da ita, ya cewa Allah ya isa, ya wadatar, ya ishe ni, shine fi ishatin radiya. Ina ne ishatin radiya? Allah ya ce fi jannatin aliya qutufuha daniya. To idan kowa ya shiga, yan karo na fari ba hisabi suka shiga, waɗanda aka yi wa hisabi suka shiga, akwai wanda kuma zai zo a zo a yi kankan kan lada 100,000 irin na zuwa aljanna, zunubi 100,000 irin na zuwa wuta, kuma duk aikin shi ne. Ya duba ya gani nan lada, ya duba nan ya gani nan zunubi, kaji ya ce mali hazal kitab, wani irin littafi ne wannan, la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha, babu wani ƙaramin laifi ko babban laifi ko kuma ƙaramin lada ko babban lada illa ahsaha, face sai da kididdige. Allah ya ce suna wannan magana ne saboda ni wa wajadu ma amilu hadira, sun isko abin da suka aikata a halarce, a rubuce, a ƙididdige. Saboda ni wala yazlimu rabbuka ahada, ubangijinka baya zalunta kowa komai. Wannan hankali ya tashi a irin wannan, ana cikin irin wannan hali, sai Allah ya ce ina wani cikin mutane? Sai ce gani. Sai a ce ga can abokinka wani yana surul Araf, je ka taho da shi. Wani wuri ne da ake aje waɗanda ladansu ya hana su su shiga wuta, zunubinsu ya hana su su shiga aljanna. Kar ku manta fa, zunubin nan shine kaɗan, ladan kai afwan shine kaɗan, aikinsu shine kaɗan in aka auna. Domin Allah ta man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha wa man ja'a bis sayyi'ati sai ce fala yujza illa mislaha. Alheri ɗaya in kai ake linkawa 10, zunubi kuma ɗaya ne ake yi, ɗaiɗaikun nan ne suka taru suka kai gwamman ladanka. Mu lura fa, ba wani bai ci alfarma, ya samu alfarma tun da aka mai wannan, amma ga yi can Allah ya ce wa alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Akan wannan tudun akwai wasu mazaje suna gane yan aljanna da alamominsu, sannan kuma suna gane yan wuta da alamominsu. Sai dai ɗan adam da yake mai son kai ne, ko in ce mai son sauƙi ne, kallon yan aljanna suke suna hira da yan aljanna, amma wuta kallo ma ba sa yi. Allah ta wa iza surifat absaruhum tilqa ashabin nar, sai an juyo huska su kalli yan wuta, amma su juya su kalle su, kallon su ba ba sa yi. To idan aka gama wannan, masu ceto suka yi ceto, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ceci wasu, ya zo da lada 100,000, ya zo da zunubi 110,000, ina za shi? Wuta. Amma sai gamu da ceton manzan Allah, ko ceton abokanan shi, ko ceton iyaye, ko ceton 'ya'ya, ko ceton salihan bayi, ko ceton mala'iku. Idan aka gama wannan gabaki ɗaya, akwai da su kuma za su shiga wuta.
Bayan sun shiga wuta, su ma gidajensu suna can a aljanna a aje. Akwai wanda zai sati, akwai wanda zai kwana 2, akwai wanda zai shekara, akwai wanda ma sai an manta da shi. Abokanai suna ta ziyarar junansu, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suna zuwa suna ziyartar junansu, kuma suna zuwa kasuwa, kasuwar lahira, kasuwar aljanna ranar Juma'a take ci. In kana so ka ci Juma'a a aljanna, to Talata ka ta yi kyau. Wannan shine gaskiyar magana. Kuma bambancin da wannan shine zaka ɗauki duk abin da kake so, sai ka gama tarawa ga baki ɗaya, ni zaka ce nawa ko? Sai mala'ikun da suke kula da wannan kasuwar ta aljanna sai su ce ai ka biya tun a duniya, ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi biyayya ga iyaye, ka taimaki masu ƙaramin ƙarfi, ka yi kaza, ka yi kaza. Wannan shine abin da ka yi a duniya, da shi ka biya wannan a yau. To ana nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai abokanai sai su tuna abokinsu, wai ina labarin wani? Wani ce ni ma ban gan shi ba. Kai kana labarin wani? Ba ni da labarin shi. Ina labarin wani? Ba ni da labarin shi. Sai su ce ya Allah, ka muna alƙawalin zaka ba mu duk abin da muke so a aljanna. Ya Allah, jin daɗin mu ba zai cika ba a aljanna sai lokacin da ya zamanto muna da mun ga wani a cikin aljanna. Sai Allah ta'ala ya ce wa mala'ikun da suke kula da wuta, a wuri kaza akwai wani, a fito da shi. Abokanan shi za su cece shi. Dan Allah, zama da mutanen kirki yayi ko bai ba? Idan ba su shiga aljanna ba, sa tuna da kai? In ana wuta, sa ma tuna da kai? Su suna wuta, kai kana wuta, ina magana tunawa da wani? Amma suna aljanna ne, shi yasa suka tuna da kai. Shi yasa kai ƙoƙarin zama da mutanen kirki, ko da baka zama kamar su ba, wallahi za su rage ma sabo. Domin akwai sabon da ɗan adam bai isa yi tare da jama'a ba. Kuma ka zo cikin jama'a kana bushe bushe, sai wani ce ma dubawa ne anan ba a bushe bushe, kaka busa wani komai. Aƙalla dai inda zaka sha taba so uku a nan, in ka zo wurin abokananka ba za ka sha ba, sai ka je gida ne za ka sha. An rage ko ba a rage ba? Har wata rana Allah taimake ka ka daina. To ana nan sai a huddo waɗanda suke na ƙarshe cikin 'yan aljanna, sun zama kamar gawayi, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za a fito da su kamar yadda ka san gawayi. Za a zo akwai wani kogi da ake kira da suna Naharul Haya, ƙoramar rayuwa, kogi na rayuwa. Annabi ce za a zo a shuka su a ciki kamar yadda ɗayan ku yake shuka alkama. Za a tona a sa su. Idan aka fito da su, wanda zai yi ta magiya daga ƙarshe, ya Allah, ni dai a fito da ni, a fito da ni, ba na buƙatar aljanna, ni dai in bar wuta. Allah ya ce bawa na, ba za ka shiga aljanna ba. Ya ce shi dai ya fita daga wannan wutar. In ya fita daga wuta shikenan, aljanna bai roƙa ba. Allah ya ce in na hudda ka ba za ka tambaye komai ba? Zai ce Allah, ba abin da zan tambaya. Za a fito da shi. Idan aka fito da shi waje, ya juya baya ya ga wuta, bai shiga aljannan ba, sai wa Allah godiya, sai ce tunda Allah yake mutane, ba wanda Allah yake so kamar shi. Me yasa ya faɗi haka? Saboda ya san abin da yake ciki ɗazu, kuma ga halin da yake ciki yanzu. Ita kuma wuta, duk wanda ya tsallake ta, to ba magana ya koma. Yana nan sai ya hangi wata itaciya, inuwa. ‘Ya'yan itacen sun yi ƙasa, wasu suna jan ƙasa, wasu sun yi kaza, inuwa mai kyau. Sai ce ya Allah, in aka sa ni ƙasan wace itaciyar, to ni ba abin da zan ƙara tambaya. Yanda abin ya baku dariya, haka Annabi ya murmushi, sahabbai suka yi dariya. Wancan wurin Allah ya ce ba na ba ka ce ba za ka ƙara tambaya na komai ba? Ya ce ya Allah, ucen da ya ishe ni makoma, in na je can shikenan. Kaga dai ai ba a ɗari, kuma ba a damana, ba a zahi, ga 'ya'yan itace, ai ya ishe shi. Allah ya ce to je ka ba wannan. Idan ya je can yi dan zauna, bayan wani lokaci sai ce Allah, sama mun wani gida ne ko ya yake. A aljanna kake magana ko ya yake? Yanzu a garin aka ce gida ko ya yake, ba za ka ce gidan laka ba, ko kuma gida da yake ga ɗaki amma an yi zana an kewaye. To ita aljanna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi katangarta akwai birgi na zinariya da birgi na azurfa, sannan kuma turaren almiski shine ake hadawa, ba siminti ba ne, ba laka ba ne a tsakiya. Shi yasa Annabi ya ce ala inna sil'atallahi galiya. Abinda Allah yake tallata muku cewa zai baku yana da tsada.
Yanzu na 'yan kasuwa ma in suna lissafi ce ake birgi nawa, miliyan na shi birgi nawa ko? Miliyan tana sayan kilogram na me yake suna na zinariya ne? Ba ta saya. To birgi na zinariya da birgi na azurfa haka ake ɗora ɗaya akan ɗaya, sannan turaren almiski shine a tsakiya, da haka aka yi gini. Wannan ita ce aljanna da Allah yake cewa kai aiki zan baka. Kai ka san ba aikin ka ba ne baka, ka bi Allah ne, Allah ya ga kai mai ladabi ne, ka zama mai kyautatawa, kuma sai Allah ya ma rahama, domin dama inna rahmatallahi qaribun minal muhsinina. Rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa, amma in aikin ka za a auna, ko garin nan baka saya. Magana ta domin Allah, in dai aikin ka ne za a lissafa a baka, to ko garin nan aikin ka ba zai saya ba. Wannan shine gaskiyar magana. To bayan an gama shiga, kowa ya shiga, da ya ce a bashi gida kowane iri, sai Allah ta'ala ya ce je ka a wuri kaza akwai gida. Idan ya zo sai isko doguwar katanga, yana ganin gidan wane ne, gidan wane ne, har ya je gaji ya dawo ya ce ya Allah ba gida. Da ƙarshe sai Allah ce je ka wuri kaza, bawa na in na baka gida daidai da duniya ya ishe ka. Ba daidai da Afunori ba fa, anguwar da muke ciki nan ba Afunori muke ba, to ba daidai da anguwar nan ba. Wai wannan ho ba wanda aka ba littafi shi ba ne ya shiga fa, ba wanda ya shiga bigayar hisab ba ne, wanda sai da ya kaso a wuta shine ake tambaya daidai duniya ya ishe ka. Shi yasa in ka nemi abu kaga Allah bai baka ba, wallahi ba ruwa bace, ba ruwa bace. Ga wanda shine na ƙarshe ake tambaya gida daidai duniya ya ishe ka, yace ya Allah ya ishe ni. Sai Allah ce je ka wuri kaza akwai gidan da girman shi daidai duniya ne so 10 gidanka ne. Wannan yayi kaso kenan. Kan wani ya ce kasan in kai dai je ka bi gari hisab domin wuta ba a yi jure mata.